Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Aisha ta buɗe idonta tana kallon Shema'u. Fuskar ta sam babu wani expression ta ce, "Wace ce Khadija? Waye Kamal?" Wataƙila waccan Aishar ta san su, amma wannan Aishar ba ta san su ba. Sannan daga yau ba ni da wata ‘'yar uwa a duniya, ni kaɗai nake rayuwata. Daga yau na cire Khadija daga rayuwata, ban san ta ba, ba kuma na so in san ta. Ban damu da mai zai faru da ita ba, ballantana wani mijinta Kamal. Kwanan Aisha 3 a asibiti aka sallame ta, ɗinkin da aka yi mata a hannu ya ɗinku kuma an ƙara mata enough jini. Da haka physically ba ta da wani sauran problem, but mentally fa. Babu labarin Khadija, babu kuma na Kamal, dan shi tun da abin ya faru ma wayarsa a kashe take. Amma ita wayarta a kunne take, sai dai duk kiran da za a yi mata ba za ta ɗauka ba. Da haka suka haƙura suka rabu da ita. Tun da aka kwantar da Aisha kullum sai Yakumba da Maryam sun je sun dubo ta. Maryam duk jikinta ya yi sanyi sosai. Ta rantse musu cewa bata taɓa tunanin akwai wani abu a tsakanin Kamal da Khadija ba. Kawai dai ta san sun saba sosai. Tun a asibiti anti ta yi ƙoƙarin yi wa Abba bayanin da likita ya yi mata. Bai gane me ciwon yake nufi ba. Amma shi kansa ya fahimci cewa Aisha ba ta da lafiya. Don gaba ɗaya ta canza sosai. Ko za ku wuni a gaban Aisha kuna hira ba za ta ɗaga kai ta kalle ku ba. Ballantana ta ba ku amsa. Ko ita ake yi wa maganar ba lallai ba ne ta kula ku. Babu abin da take yi sai bacci sai sallah sai kwanciya. Babu kuka babu dariya. Ba ta farin ciki kuma ba ta baƙin ciki. Wannan shi ne ya fi komai ɗaga wa Anty Bilki hankali. Ranar da za a sallame su har ofis doctor ya sake kiran Anty Bilki da Abba. Ya sake musu bayani akan ciwon Aisha kuma ya jaddada musu cewa lallai su tabbatar sun nema mata magani tun kafin ƙaramar magana ta zama babba. Sannan ya rubuta musu referral letter zuwa asibitin Malam Aminu Kano inda za ta ci gaba da ganin likita. Suna komawa gida Anty Bilki ta shiga ɗakin Aisha ta fara haɗa mata kayanta. Sai a lokacin ta yi tunanin yanzu Aisha ko kayan sakawa ba ta da su sai kayan da aka ɗinka mata na fitar biki. Tunda duk kayan nata an kai gidanta kuma duk Kamal da Khadija sun kwashe sun tafi da su. Wato Khadija ko kayan sawa ba za ta bar Aisha da shi ba. Hawaye kawai ta je na bin fuskarta, ta yi sauri ta goge don kar Aisha ta gani. Duk da dai ta san ko ta ganin ma babu abin da za ta ji. Tunda yanzu she is emotionless. Sai da ta gama haɗa kayan sannan ta samu Abba a falo. Ya zuba uban tagumi yana tunani ta ce, "Ina son zan tafi da Aisha Kano gurina." Ya ɗago da sauri yana kallon ta ya ce, "Haba Bilki. Khadija ta tafi, yanzu Aisha ma ɗauke ta zaki, shikenan duk na rasa su." Ta zauna a kujera tana fuskantarsa ta ce, "Tabbas a lokacin da abin nan ya faru na ji haushinka sosai. Na ɗora maka laifin duk abin da ya faru. Amma yanzu na riga na sa wa zuciyata salama. Na yarda cewa abin da ya faru Allah ya riga ya rubuta shi tun kafin a haifi Aisha da Khadija. Wata ba ta taɓa auren mijin wata. Kamal mijin Khadija ne ba na Aisha ba, shi yasa Khadija ta aure shi. Yanzu abin da ya kamata mu saka a gabanmu shine neman lafiyar Aisha. Ka ji dai abin da likita ya ce a kanta. Don haka ina ganin tafiya da ita shine mafi alkhairi a gare mu da ita baki ɗaya. Ka ga dai na farko in na tafi da ita kamar zan raba ta da memories ɗin nan ne da abin da ya faru a nan ɗin. Za ta fara sabuwar rayuwa kenan. Sannan na biyu kuma doctor ɗin da za ta ke gani a Kano yake. Kaga an huta da zirga-zirgar kai ta asibiti Kano." Abba ya ce, "To amma karatunta fa? Kar ki manta tana makaranta. A nan kuma iya Kar ki manta tana makaranta kuma a nan. A iyakacin sani na Aisha tana son karatunta sosai." Anti ta ce, "Yanzu wa yake zancen karatu ne wai? Lafiyar ta fa ake nema. In babu lafiya ta yaya za ta yi karatun? Yanzu ko ta koma makaranta na tabbatar babu abin da za ta ke fahimta a karatun nata. Tunda hankalinta sam baya tare da ita." Sai kuma ta fara goge hawaye a hankali Abba ya ce, "Shikenan Bilki, ki tafi da ita ɗin kawai. Ni na san wannan wani hukuncin Ubangiji ne a kaina. Ina fatan Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi a gurin yaran nan. Duk su biyun gaba ɗaya."
Anti da kanta ta gaya wa Gwaggo yadda suka yi da Abba, kuma Gwaggo ma bata ƙi shawarar Anti ba. Ta juya tana kallon Aisha wadda take ta aikin juya abinci har yanzu bata kai ko loma ɗaya ba, ta ce, "Aisha, kina son ki bi antinki Kano ko kuma kin fi son ki zauna a nan tare da ni?" Ta ɗago kai ta kalle su su biyu sannan ta ci gaba da juya abincinta. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce kowanne ma duk ɗaya. Kuma har cikin ranta gaskiyar kenan, ba ta da zaɓi, ba ta damu ba, ba ta damu da ko gurin waye za ta zauna ba. Washe gari da safe suka tafi. Har tasha Abba ya raka su yana kallon Aisha ta je extreme na mota ta zauna ta jingina kanta a jikin kujera ta rufe idonta. Ya zagaya ta windo yana kallon ta amma bata san yana yi ba. A haka har mota ta cika suka yi sallama da Anti Bilki da Zara. Amma Aisha ko buɗe idonta bata yi ba ballantana ta yi masa sallama. Yana kallon su suka tafi sannan ya hau babur ɗinsa ya koma gida. Abban su Zara ne ya zo ya ɗauke su daga tasha ya kai su gida sannan ya koma kasuwarsa. Suna shiga gida Aisha ta zarce direct ɗakin Zara ta kwanta a kan gado. Bata damu da ƙurar da take kan gadon ba ballantana ta yi ƙoƙarin gyarawa. Tana jin suka yi ta shigo da kaya, sannan suka fara aikin gyaran gida saboda ƙurar da ya yi. Amma ko tashi bata yi ba ballantana ta taya su. Har suka gama suka ɗaura abinci tana kwance sai da Zara ta zo ta ce ta tashi ta yi sallah sannan ta tashi. A lokacin Zara ta samu damar gyara gadon shi ma. Tana idar da sallah ta koma ta kwanta a kan sallayar. Haka rayuwar Aisha ta ci gaba da kasancewa a Kano. Ta zama kamar mutum-mutumi, ba ta mm ba ta mm. Ko girkin da take so a da yanzu ko kallon kicin ɗin ba ta yi. Sai an gama abincin za a kawo mata ta ɗan ci kaɗan ta ajiye sauran a fita da shi. Wanka ma sai anti ta matsa mata sannan za ta yi. Abban su Zara ne ya samo mata 'yan atamfofi daga shagonsa, anti kuma ta ɗinka mata a kekenta. To su ne kaɗai kayan sawar Aisha. Wayarta kam tun a asibiti da ta kashe bata ƙara komawa ta kanta ba. Abba yakan kira ya ji ya jikinta amma shi ma bata taɓa karɓar wayar, ballantana su gaisa. Satin ta biyu a Kano aka kai ta asibitin Malam Aminu Kano. Suna zuwa suka nuna referral letter ɗin da aka ba su daga Dutse. Sai aka kai su gurin likitan da za su gani. Aisha bata tambayi dalilin da yasa aka kawo ta asibiti ba ballantana ta ji wane ciwo ne yake damunta. Suna shiga gurin doctor ya karanta bayanin da aka rubuta a takardar. Ya ɗago kai yana kallon Aisha. Ya ɗago kai yana kallon Aisha da ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da ‘yan yatsunta ya ce, "Ya sunanki?" Sai da anti ta taɓa ta sannan ta ɗago tana kallon sa. Fuskar ta babu expression. Ya sake maimaita mata tambayar sannan ta ce, "Aisha." Ya gyaɗa kai ya ce, "Aisha, me yake damunki?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To ya aka yi kika zo asibiti?" Ta sunkuyar da kanta tana taɓa scar ɗin hannunta ta ce, "Ban sani ba." Ya sake cewa, "An ce kina karatu ko? Kina so ki koma makaranta?" Ta girgiza kai ba tare da ta kalle shi ba, ya ce, "Saboda me?" Nan kuma babu amsa ta ce, ya sake cewa, "Saboda me?" Still shiru, ita kanta bata san amsar ba, bata san me yasa ta ce bata son komawa makaranta ba. Amma ta san shi ne longer have interest. Amma ta san cewa ba ta da wani zaɓi yanzu akan karatu, akan komai ma. Doctor ya juya yana kallon anti ya ce, "Za mu ɗora ta akan magunguna. Duk sati za ku ke kawo mana ita. Za mu haɗa ta da therapist ɗin da zai ke ganin ta duk sati. Insha Allahu za ta dawo normal nan ba da daɗewa ba." Anti ta yi masa godiya ya rubuta mata magungunan da zai bata suka tafi. Aisha ta fara shan magungunanta amma babu abin da ya canza, kullum tana nan jiya yau. Sai ma wata rama da baƙi da ta ƙara yi, saboda sam ba ta son cin abinci. Don wani lokacin sai anti ta saka ta a gaba sannan za ta tilasta mata ta ci. Magana kuwa in ba ta ga dama ba sai ta wuni ba ta ce wa kowa komai ba. In ma ka yi mata maganar ba lallai ba ne ta kula ka ba. In ma ta baka amsar ba zai wuce in ba. Ko sau ɗaya ba ta taɓa mentioning sunan Khadija ko sunan Kamal ba. Kuma ko an yi mentioning ba ta nuna alamar ta san su. Sau da yawa anti tana gwada ta, ta faɗi wani abun da ya shafi Khadija ko abin da ya shafi Kamal, don ta ga yadda Aishan za ta yi, amma ba ta komai. Sanda za a yi koma hutu anti ta shiga ɗaki ta tarar da Aisha a kwance. Ta juya baya tana kallon bango. Ta zauna a kan bedside ta kira sunanta bata amsa ba kuma ita ma bata saka ran za ta amsa ɗin ba. Ta ce, "Abbanku ya kira yana cewa ranar Monday za ku koma makaranta. Har yanzu kina nan akan bakanki? Har yanzu kina nan akan bakanki na cewa ba za ki koma karatu ba?
Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "I." Anti ta ce, "Saboda me?" Ta jiyo tana kallon ta cikin ido ta ce, "Saboda ba na son karatun. Me karatun zai yi min?" Anti ta ce, "Karatu zai ƙara miki daraja a idon mutane zai." Da sauri ta tashi zaune ta ce, "Mutane kyakkyawa suke so, ni kuma ba ni da kyau. Karatu kuma ba zai mayar da ni kyakkyawa ba. Yin karatuna ba zai taɓa canja komai ba. Kamal ya zaɓi kyakkyawar ƙanwata a kaina." Tana gama faɗar haka ta koma ta kwanta ta rufe ido. Anti ta zauna ta yi mata bayanin cewa ba wai rashin kyanta ne ya saka Kamal ya auri Khadija ba. A'a, haka Allah ya rubuta. Ba kuma duk mutane ne suka taru suka zama ɗaya ba. Sannan kuma abu mai mahimmanci, ita ma kyakkyawa ce. Amma Aisha ko buɗe idonta ba ta yi ba, ballantana ta nuna mata ta san tana yi. Next zuwan su gurin therapist, anti ta yi masa bayanin yadda suka yi da Aisha akan karatu. Ya gyaɗa kai alamar fahimta ya ce, "Tunda har an samu ta yi magana ta faɗa abin da yake ranta, yanzu mun fahimci cewa ta riga ta saka a ranta cewa ita ba kyakkyawa ba ce, don haka mutane ba za su so ta ba. Za mu fara aiki a kanta, amma ke ma ina buƙatar taimakonki." Da sauri anti ta gyara zama tana jin sai ya ci gaba. "Ina son ki yi tunanin abubuwan da kika san tana da interest a kansu. Abubuwan da suke saka ta nishaɗi sai ki saka ta yin su. Amma in ta ce ba ta so, kar ki takura mata. Kuma ki kawar da ita daga mutanen da ba su da kirki. Duk wanda kika san zai faɗi wata bad magana a kanta, ki hana ta mu'amala da shi." Tun kafin su ƙaraso gida anti ta biya ta beauty center ɗin da ta yi mata rijista lokacin bikinta. Ta sake yi musu rijista ita da Zara. Sannan ta kira wata ƙawarta ta saka ta ta bincika mata cooking class mai kyau. Babu jimawa Aisha da Zara suka fara zuwa cooking class da beauty center. Kusan kullum sai sun fita. Aisha ba ta musu kullum za ta fita ɗin. Amma kuma in ta je ma babu abin da za ta yi har a tashi. Amma dai at least an samu tana fita ɗin. Ba a sake yi mata maganar makaranta ba, amma Abba ya je makarantar ya yi reporting cewa ba ta da lafiya. Don haka ta yi deferring season ɗin gaba ɗaya. Wata 5 bayan auren Khadija, Abba ya zo Kano ganin Aisha. Tunda ta gaishe shi bata ƙara cewa komai ba sai shi yake ta yi mata zance. Da ta gaji ma ta ce masa bacci take ji, ta yi tafiyar ta ɗaki ta kwanta. Bayan ta tafi ne yake gaya wa Anti Bilki cewa su Khadija sun dawo gidan Yakumbo. Yanzu haka ma Khadijan ciki ne da ita. Anti ko a jikinta ba ta yi wani murna da dawowar Khadija ba. Fatanta kawai kar Khadijan ta ce za ta zo Kano don ba ta so su haɗu da Aisha. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, Aisha yau fari gobe tsumma. Har yanzu tana ganin therapist ɗinta, amma yanzu duk wata take ganin sa. Tunda ba laifi ta ɗan fara sakin jikinta har tana zama a yi hira da ita. Ta kuma ci gaba da girkinta sosai, kwalliya kam sai dai ta koya wa wani, duk da dai ita ba yi take a jikinta ba. Wata 10 da auren Khadija ta haihu, Abba baki har kunne ya kira anti ya gaya mata zancen haihuwar. Lokacin suna falo har Aisha, don haka Aisha ta ji saƙon da aka isar. Ta tsaya tana kallon anti, anti ta ce, "Khadija ce ta haihu ɗazu da safe, CS aka yi mata amma ita bebin lafiya lau suke." Da sauri Aisha ta toshe kunnenta ta ce da ƙarfi, "Ba na so in ji me ta haifa, ba na son in ji komai a tare da ita." Sai kuma ta miƙe da sauri ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. Ranar ce rana ta farko da Aisha ta yi kuka tun faruwar lamarin. Tun lokacin take kuka har dare, anti ta kira therapist ɗinta ta gaya masa abin da ya faru. Ya ce, "Good, ai kukan abu ne mai kyau, kuka kamar wata hanya ce ta fitar da baƙin ciki. Ku bar ta ta yi kukanta har sai ta gaji don kanta ta daina. Hakan yana nufin emotion ɗinta sun fara dawowa kenan." Haihuwar Khadija ta dawo da emotion ɗin Aisha, amma kuma hakan ya saka ta sake rikicewa, kullum kuka, har sai da ta yi ciwon ido ta daina cin abinci kwata-kwata. Har sai da tashi tsaye ma ya fara gagarar ta, dole anti ta kuma ɗaukar ta a mota sai asibiti. Likitan da ya fara ganin ta shi ya sake ganin ta yanzu. Ya gama bincikensa a kanta ya kira anti ya ce, har yanzu tana buƙatar mutuwa ne, shi yasa ta daina cin abinci saboda tana so ciwo ya kama ta ta mutu. Anti ta kasa cewa komai, ya ce, "Babu wani wanda kika san tana so wanda za ta iya son ci gaba da rayuwa saboda shi?" Anti ta girgiza kai ya ce, "Ko saurayi haka, aure, haihuwa su ne manyan abubuwan da suke dawo da mutane masu case irin nata su dawo suna son rayuwa." Anti ta sake cewa ba ta da saurayi ko ɗaya. Wannan karan sai da Aisha ta yi sati 2 cif a asibiti sannan aka sallamo ta. Shi ma kuma don ba su da wani abin da za su yi mata ne, sun yi mata duk abin da ya kamata su yi mata.
Bayan sun zo gida, anti ta saka ta a gaba ta ce, kin san me doctor ya ce min? Cewa yayi ba kya son rayuwa, mutuwa kike so. Direct Aisha ta ce mata i, ta ce saboda me? Aisha ta ce there is nothing in this life for me. Babu mai so na a wannan duniyar. In na mutu zan koma gurin Ubangiji na da yake so na. Zan koma gurin umma na. Cikin faɗa anti ta ce au, haka zaki ce babu mai son ki a duniya Aisha? Ni kuma fa, ba kya ganin duk abin da nake yi saboda ke? Duk da haka zaki ce ba na son ki kenan ni ma? Sai kuma Aisha ta ji babu daɗi a ranta. Tabbas anti tana son ta sosai. Kuma maganar da ta faɗa na babu mai son ta bata kyauta wa antinta ba. Kamar wasa sai ga Aisha ta dawo tana cin abinci har tana wasa tana dariya da anti Zara da kuma Hafiz wanda yanzu ya mayar da ita kamar kakarsa. Kullum yana cikin tsokanarta. Ranar nan tana kicin ta jiyo maganganun su anti a falo, daga dukkan alamu sun ɗauka tana ɗaki tana bacci. Hafiz yana cewa dan Allah Umma kar ki min haka. Dan Allah dan Annabi wallahi ba zan iya auren Aisha ba, bana son ta wallahi. Anti ta ce, to tunda ba ka son ta ba sai ka kashe ta ba? Ya ce ba haka nake nufi ba Umma. Ina nufin ba na son ta da aure, ina son ta a matsayin ‘yar uwata. Amma ba zan iya zaman aure da ita ba. Kin san ba ta da lafiya, in aka yi auren nan ina tsoron kar in zo in yi ta ɓata mata rai. Kuma ciwon ta ya ci gaba da yin gaba. Anti ta ce, waye ya ce maka ba za ka fara son ta ba bayan an yi muku auren? Baka san yawancin auren haɗi ya fi na soyayya ƙwari ba? Ya ce ni dai gaskiya Umma ba na jin zan so Aisha a matsayin mata. Dan Allah ki bar maganar nan tun kafin ta yi nisa. Maganin kar a yi kar a fara ma. Aisha san ba ta da siffar da nake buƙata a gurin mace. Mari anti ta sakar masa tas da sauri Aisha ta shigo falon ta tsaya tana kallon su. Su ma ita suke kallo don sun fahimci ta ji maganar da suke yi. Ta yi murmushi ta ce anti ni ma ba na son sa. Me zan yi da mai siffar tsofaffi? Dama haka suke wasa, ya ce mata mai sunan tsofaffi ita kuma ta ce masa mai siffar tsofaffi. Ta juya ta yi komawa ta kicin ta ci gaba da aikinta. Sanda aka koma makaranta anti ta sake yi wa Aisha maganar komawa makaranta. Amma still ta ce a'a anti. Ta ce saboda me? Ta ce ba na son in ga Khadija ko Kamal ko kuma abin da suka haifa. Ba na son komawa Dutse. Shi kenan aka tattara maganar karatun Aisha aka ajiye a gefe. Watanni 2 bayan nan sai ga Abba ya zo Kano, yau babu laifi Aisha ta ɗan kula shi sun yi ‘yar hira. Bayan Aisha ta tashi ne ce alfarma na zo nema a gurin ki Bilki. Kin ga dai yaran nan ba uwa ce da su ba sai ke. Ina son dan Allah ki je Dutse ki yi ƙoƙarin sasanta tsakanin Khadija da dangin mijinta. Ni na yi iya ƙoƙari na abin ya ci tura wallahi. Satin ta biyu yanzu a gida ga jaririya a hannunta. Khadija ba ta jin magana ta sam. Dan yanzu da ta yi aure har ta fi da taurin kai. Maybe ke in kika yi mata magana za ta ɗauka. Anti ta ɓata rai ta ce, dama duk wanda ya ja ruwa ai shi ruwa yake duka. Ni dama ban saka a raina auren Khadija zai yi ƙarko ba. Ko me suka yi mata ita ta jawo wa kanta, ballantana ni yanda na gansu na san gidan mutunci ne. Dan haka ko ma menene ya haɗa su, na tabbatar laifin Khadija ne. Abba ya ce ba laifinta ba ne complete. Wai aure za su yi wa Kamal ɗin kuma wannan yarinyar Maryam ƙawarta ita za su aura masa. Kin ga kuwa ai dole ta ji zafin cin amana. Sai da anti ta yi dariya, Abba ya tsaya yana kallon ta har ta gama sannan ta ce, cin amana manya. Kai wannan abin ya yi min daɗi. Ai shi alhaki kwikwiyo ne mai shi yake bi. Har Khadija za ta yi maganar cin amana? Ita da Kamal deserve each other, ai babu abin da zan ce sai Allah ya sanya alkhairi. Abba ya ɓata rai, yanzu ba za ki yi ƙoƙarin daidaita abin ba, sai ki zauna kina dariya. Ko ma menene Khadija ta yi still Rabi ce ta haife ta, don haka ‘yarki ce dole. Anti ta ce. Tabbas ‘yata ce kam, babu yanda zan yi da ita, kamar yadda ita ma Aisha take ‘yarka. Amma zaman da take yi babu miji babu saurayi har yanzu bai dame ka ba. Dan ban taɓa jin ka tambaye ni Aisha ya take ciki a game da maganar aure ba. Ya ce to in ya dame ni so kike in zauna in yi ta kuka, ba addu'a zan yi ta yi mata ba? Kuma shi ne abin da nake yi ɗin kullum. Anti ta ce to Allah ya amsa, zan zo Dutsen insha Allahu. Zan kuma yi iyakacin ƙoƙarina Allah ya daidaita. Ya ce amin. Anti ta je Dutse kamar yadda ta yi alƙawari amma bata gaya wa Aisha abin da ya kai ta ba kuma bata gaya mata result ɗin zuwan nata ba. Tana tsoron kada mentioning sunan su Kamal ɗin ya kuma tayarwa da Aisha hankali. Bayan dawowarta daga Dutse ne abban su Zara ya bayar da shawara a saka Aisha a makarantar koyon sana'a. Shi ya mata registration da komai.
Nan take ta fara zuwa koyon saƙa da ɗinki da kuma haɗa liquid soap, room freshener da Hypo. Dama Aisha da ƙwaƙwalwa, nan take ta iya komai. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ta gama training ɗinta. Abban su Zara ya siya mata injin saƙa ta fara yi tana bashi yana siyar mata a shagonsa na kasuwa. Ɗinki kuma da keken anti take yi. Nan da nan sai kasuwa ta buɗe wa Aisha. Da ta saƙa kaya an kai mata kasuwa, kafin ka ce meye wannan sun ƙare. An ce ta kawo wasu. Gashi Abban Zara baya mata wasa da kuɗinta. Don haka take samun riba sosai. Ranan nan kawai sai ga Hafiz da sabuwar waya ya kawo mata. Ya ce, kin san 'yan kasuwa sai da waya saboda ki ji daɗin communicating da customers. Sai dai kuma na san tun da ke tsohuwa ce ba lallai kin iya operating ɗinta ba. Ta karɓa ta yi masa godiya, rabonta da waya tun barinta Dutse. Ranar da daddare ta binciko tsohuwar wayarta a cikin kaya. Ta jima tana zaune da ita a hannunta tana fargabar kunnawa. Ba ta son ganin message ɗin Kamal da pictures ɗinsa da kuma pictures ɗin biki. Kawai sai ta cire SIM card ɗin ta saka a cikin sabuwar wayar. Ta saka a caji. Sai da ta zo za ta kwanta sannan ta kunna ta kwanta tana duba abubuwan ciki. Messages ne suka fara shigo mata da yawa, waɗansu na MTN ne suna yi mata welcome back. Sai kuma wasu daga sunan da ba za ta taɓa mantawa ba, Kamal. Suka yi ta shigowa ba adadi, gabanta ta ji ya faɗi sosai. Ta yi sauri ta kashe wayar ta ajiye ta kwanta, amma kuma sai ta kasa yin bacci. Me Kamal yake son ya gaya mata? Me zai gaya mata bayan abin da ya mata? Bayan yanzu babu wani abu da ya rage tsakanin su shi da ita. Har ƙarfe 2n dare tana ta juyi ta kasa bacci kamar wacce aka mintsina, kuma sai ta miƙe. Ta ɗauko wayar ta sake kunnawa ta ga messages ɗin da yawa. Ta buɗe na farko Humaira, na biyu Humaira, I am sorry. Duk da na san abin da na miki is impossible. Duk da na san abin da na miki ba mai yiwuwa ba ne ki yafe min, amma hakan ba zai hana ni cewa ki yi haƙuri ba. Maybe ko faɗa zai saka in ji sanyi a raina. Na uku, na kira, na kira, na kira wayarki a kashe. Maybe kin canza layi amma ba ni da hanyar da zan samu sabon layinki. Amma na san rana ɗaya za ki iya buɗe layinki kuma ki ga message ɗina. Ki yi haƙuri Humaira, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Duk lokacin da kika ga saƙona. Duk lokacin da na haifi mace zan saka mata Humaira. Kuma insha Allahu za ta kasance kamar ki. Ina ma dai za ki ganta. Na tabbata za ki so ta. Maybe soyayyar da za ki yi mata za ta saka ki yafe wa babanta. Ta rufe wayar ta ajiye sannan ta rufe idonta, amma babu bacci babu alamarsa, sai wajajen asuba ta yi bacci. A cikin baccin ta yi mafarki Kamal da Khadija suna tafiya a cikin mota suna ta hira suna dariya. Sai motar ta ƙwace ta faɗa rami sannan ta kama da wuta suka ƙone gabaki ɗaya ƙurmus. Tana tashi ta goge duk message ɗin Kamal sannan ta goge number ɗinsa. Sati ɗaya bayan nan tana cikin saƙa sai ta ji ƙarar wayarta, ta ɗauka da sauri don tana saka ran kira daga wata customers ɗinta da ta yi odar kayan sanyi da yawa, amma ba ita ba ce ba. Babu suna sai number. Ta ɗauka ta yi sallama sai kuma ta ji shiru babu amsa. Ta sake sallama sannan ya ce, "Hello Humaira. It is me Kamal." Ko bai faɗi sunansa ba muryarsa tana nan yadda ta santa. Muryar da ya yi amfani gurin tsara ta sannan a ƙarshe ya auri ƙanwarta. Da sauri ta katse kiran. Ta jima tana kallon wayar gabanta yana mugun faɗuwa. Ta saka ran ganin wani kiran amma kuma shiru bai kuma kiranta ba. Sai da za ta kwanta ta ga message ɗinsa kamar haka. "Hello, ni ne. Ki yi haƙuri da ni akan komai da ya faru. Ki yi haƙuri." Tana gama karantawa ta kashe wayar ta kuma cire SIM card ɗin. Washe gari da safe ta bayar aka siyo mata wani sabo ta jefa tsohon a shara, amma bata gaya wa anty abin da ya faru ba. Tun daga lokacin shiru bata sake jin wani abu daga Kamal ba. Amma ya dawo mata da sabon tabon da yake zuciyarta. Don har sai da ta koma ganin therapist ɗinta. Waɗansu watannin suka sake shigewa a cikinsu kuma anty ta kuma matsawa Hafiz sosai akan auren Aisha. Har abbansu shi ma ya fara shiga maganar. Wannan ya sa Hafiz ɗin ƙauracewa gida. Gaba ɗaya koma gurin kakarsa ta gurin uba, wacce ita kuma ta ɗaure masa gindin ba za a yi masa auren dole ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.